إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwa Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Fussilat. Jiya mun tsaya aya ta 32, yau za mu tashi aya 33, wa man ahsanu qawla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ɗayib, mun jiya mun yi bayani kamar yadda yake a al'adar surorin Makka ne, su ambaci kafirci, su ambaci musulunci, su ambaci musulunci, su ambaci kafirci. Jiya mun yi bayani wa'anda Allah ke haɗawa da shaidannu, wa qayyabna lahum qurana'a, wanda yake Allah ke haɗa su da shaidannu abokai na aljannu su damar da su, su canza su, su kautar da su ga hanya. Sannan muka yi maganar waɗanda su kuma suka tsayuwa ga hanya, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Wata bayan kawo waɗancan an yi bayanin rayuwarsu ta duniya da barzahu da kiyama, su ma wannan aka kawo rayuwarsu ta duniya da barzahu da kiyama. In sun zo mutuwa, waɗannan da suke mutanen kirki, mala'iku na rahama su zo su karɓi rayukansu, su ce musu Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Su kuma wancan in suka zo mala'ikun azaba suka zo mutuwa, mala'ikun azaba su karɓi rayuwarsu. To yanzu mun shigo wani shafi kuma na wasu mutanen kirki daban da su ma in mun ambace su Allah ya faɗi siffofinsu, muna gamawa kuma sai Allah ya kawo siffofin wasu mutanen da ba haka ba su ma, domin dai a tsorata a kwaɗaitar. Bashiran wa nadhira kenan, ya kasance bashiran wa nadhiran, mai burgadi kuma mai bushara. Haka Qur'ani yake tafiya, kuma haka wannan sura ta tafo tun daga farkonta da muka fara haka take yi. Sai Allah ya kira wasu mutane yanzu ya ce wa man ahsanu qawlan, wa yafi kowa kyawun zance, mimman da'a ila Allah, akan wanda ya kira zuwa ga Allah. Ai ba wanda yafi wanda ya kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, kuma yayi aikin ƙwarai bayan shi yana kira zuwa ga Allah, sannan shi kai ne ya aikata aikin ƙwarai, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce ni musulmi nake. Wata wannan aya akwai abubuwa da yawa. Na farko, yayi kira zuwa ga Allah, shi ma ya aikata. Kakka kasance wanda yake lima taquluna ma la taf'alun, kana faɗa ma mutane ga abin ƙwarai kai baka aikatawa. Shi wannan yayi kira zuwa ga Allah, sannan ya aikata abin ƙwarai. Na uku, ya bayyana identity ne, kowa ya san musulmi ne. Akwai wani in ya shiga cikin wasu mutane na ɓoyewa, bai so a gane addini ne, saboda yana ganin rauni ko saboda yana ganin ba irin wancan da muka yi magana ba, wanda yana halatta ya musulunta ya ɓoye saboda abin da yake jin tsoro. A wannan kunya yake ji, wannan kasa yake gani, don me za a ce mai musulmi suwa ne da ba musulmi ba da sauransu. To shi wannan da Allah ya yaba cikin wannan ayar, na farko ya yi da'awa, ya kira mutane zuwa ga Allah. Na biyu, shi ya aikata abin da yake kira zuwa gare shi. Na uku, bai ɓoye cewa wannan musulunci ba ne, don haka ni musulmi nake, don shi ne waɗannan ayyukan ƙwarai. Wane ne wannan? Ibn Kathir ya ce wa hiya ammatun fi kulli man da'a ila alkhairi. Wannan ayat ta haɗe duk wanda ya yi kira zuwa ga alkhairi, wa huwa fi nafsihi muhtadin, shi a kai ne kuma yana bisa hanya shiryayya, watan yayi ƙoƙarin ya tsaya akan shirya. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aulan nasi bidhalika, wanda yafi kowa cancanta ya shiga cikin wannan aya shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kama qala Muhammad ibn Sirin was-Suddi wa Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, kamar yadda Muhammad bin Sirin da As-Suddi da Abdurrahman bin Zaid bin Aslam duk wa'anda sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake nufi, shi yafi kowa kyawun zance, yayi kira zuwa ga Allah.
Kuma shi kanshi shiryayye ne, yana bisa hanya shiryayya, sannan kuma ya bayyana ma kowa shine musulmi, shine farkon musulunci, shine wanda ya kira zuwa ga addinin musulunci. Wasu malamai suka ce waƙila, wasu malamai suka ce almuradu bi hal mu'adhdhinuna sulaha. Abinda wannan ayat ke nufi, masu kiran sallah wanda suke mutanen kirki suna kiran sallah. Kama thabata fi sahihi Muslim, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi ya ce almu'adhdhinuna atwalun nasi anaqan yawmal qiyama. Masu kiran sallah su suka fi kowa dogon wuya ranar alkiyama. Wannan alama ce ta ana gane su da an gansu a ce wannan mai kiran sallah ce. Wa fi sunani marfu'an al-imamu dhaminun wal mu'adhdhinu mu'taman fa arshada Allahu al-a'imma wa ghafara lil mu'adhdhinin. Ya zo a cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma masu kiran sallah addu'a, ya ce Allah ka gafarta ma masu kiran sallah. Mai kiran sallah amintacce ne, ana sa mutum mai amana ya kiran sallah. Saboda me? Saboda a da mai kiran sallah yana hawa saman manara, saman masallaci ya kiran sallah, zai hangu gidan wani, zai hangu gidan wani, zai hangu gidan wani. Ana son mai amana, mai runce idon shi, wanda ba zai je ido ne yana kallon nan yana kallon nan ba. Da yawa cikin magabata sun tafi akan cewa wannan ayat an saukar da ita game da masu kiran sallah, haka take nufi. Wannan shine mazhaban Nana Aisha radiyallahu anha, wannan shine mazhaban Abdullah bin Umar, wannan shine mazhaban Ikrima cikin ɗaliban Abdullah bin Abbas. Duk suna ganin cewa wannan ayat, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, wannan ayat tana nufin mai kiran sallah ne. Shi yayi kira zuwa ga Allah, yana hayya 'alas salah, yana kiran mutane, sannan kuma ga shi kanshi yayi aikin ƙwarai ne yake, kuma kira yake yi, sannan kuma yana nuna cewa musulmi yake, ashhadu an la ilaha illallah, yana sanar da duk duniya cewa ya shaida ba wanda ya cincinta a bauta mara gaskiya sai Allah. Don haka wa qalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha tace walahum hadhihi al-aya, su adda wannan ayat, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Qalat, Nana Aisha tace fa huwa al-mu'adhdhin idza qala hayya 'ala as-salah. Wannan ayat tana nufin mai kiran sallah lokacin da ya ce hayya 'ala salah, faqad da'a ila Allah, a lokacin ya kira zuwa ga Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, to yayi kira zuwa ga Allah, azo zuwa sallah, azo zuwa babban rabo. Wa haka za qala Ibn Umar wa Ikrima, haka Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu ma shi ma haka ya ce, haka Ikrima suka ce innaha nazalat fil mu'adhdhinina, wannan ayat ta sauka ga masu kiran sallah. Wa qad dhakara al-Baghawi an Abi Amamah al-Bahili radiyallahu anhu annahu qala, Imam al-Baghawi ya ambato, ya ruwaito daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Amamah al-Bahili, Allah ya kara yadda da shi, annahu qala fi qawlihi, cewa ya ce game da cewa da yayi wa amila salihan, da aka ce yayi aikin ƙwarai, qala ya'ani salata raka'ataini bainal adhani wal iqama. Don haka wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, yayi kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, bayan kiran sallah ya raka'a biyu. Don haka wannan raka'a guda biyu Abu Umama al-Bahili ya ce ita ake nufi da wa amila salihan, raka'o'in da mai kiran sallah kai bayan ya gama kiran sallah. Thumma awrada al-Baghawi hadith Abdullah ibn al-Mughaffal, sannan Imam al-Baghawi sai kawo hadisi Abdullah ibn Mughaffal, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baina kulli adhanaini sala, tsakanin kowane kira biyu akwai sallah, wata tsakanin kiran sallah da iqama akwai ta nafila. Thumma qala fi thalithati liman sha'a, sannan ga na uku ya ce ga wanda ya ga dama. Don haka magabata da yawa sun fassara wannan ayat cewa tana nufi ga mai kiran sallah. Kiran sallah ba karamar falala bace, ba karamar ɗaukaka bace. Kiran sallah fardu kifaya ne akan kauli mafi inganci, ba sunna ba ne. Kiran sallah ya fi iqama ƙarfi a al'umma gaba ɗaya. Duk al'ummar da ba ta kiran sallah yana halatta a yaƙe ta in tabbar kiran sallah. Idan jama'ar gari kaza ga suka ce mun ba za mu koma kiran sallah ba, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, cikin Fatawar Tatar, ya ce yana wajaba a yaƙe su, sun cancanci a yaƙe su akan sun bar kiran sallah. A ce gari ne gaba ɗaya sun ce mu komi za mu yi na musulunci, amma kiran sallah ne ba za mu koma yi ba. Don shi Annabi sallallahu alaihi in zai kai yaƙi yakan ce a saurara a ji, in sun kira sallah to shi kenan, in ba su kira sallah ba lokacin sallah yayi, ya nuna cewa kenan ba musulmi ba ne. Zaka kiran sallah babbar falala gare mutum ya hau sama ya kira ko murya ta kai ko ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Babu abin da ka ji ne na dutse ko abu mai rai ko wanda bai da rai face sai ya mai shaidu ranar alkiyama cewa lalle na ji wani ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Sannan yana ɗaya daga cikin mutanen da aka ce duk abin da suka faɗi ka faɗi. Idan mutum na kiran sallah, duk abin da ya faɗi sai a ce kai ma ka maimaita abin da ya faɗi, domin abubuwan da ya faɗi abubuwa ne da aka yarda da su, abubuwa ne da addinin musulunci ya zo da su, abubuwa ne na tsantsar tauhidi. Ana gaya ma duk duniya an shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Na shi ko yanzu a ƙasashen da ba na musulmi ba, ba a hana sallah, amma ana hana kiran sallah. Don kiran sallah ya zama sha'ira, don shi kiran sallah ba ɓoye aka yi ne ba, bayyana shi ake kowa ya jiya. To in ka je ƙasashen da ba na musulmi ba a bari a kira sallah, amma ana bari a yi sallah. Za a bari ku yi masallatanku, amma kiran sallah sai dai a yi cikin masallaci, lasfika ta tsaya wata cikin masallaci ba ta fita. Wanda yake kamata ya mai kamata ya yi shi na nesa da na kusa ya jiya. Kiran sallah shi ke zama shaidu da hujja ga mai zuwa sallar jam'i. In ya ji bai zo ba lokacin ya yi laifi, amma in yana inda ko an kira sallah ba sauti bai kai mai, to shi ake cewa sallah ta faɗi gare. Amma in yana inda in an kira sallah ana ji, kuma da ya ake kiran sallah sama ake hawa, da kaka ce yanzu in ba da lasfika ne ba ban ji, in an hau sama za ka ji. Kuma duk kafi ko ina kai dogayen gidaje sun hana sauti ya kawo. Da babu wannan, za a hau masallaci shine fi buyutin azina Allahu an turfa'a, shine gini mafi tsawo. An hau an kira, babu ƙaran mota, babu ƙaran mashin, babu ƙaran AC, babu ina sauti zai kai, nesa zai kai. Kuma annabi ya ce a samu mai kiran sallah wanda ya fi kowa sauti, jefa shi ga Bilal ya fi ka sauti. Lokacin da Abdullah bin Zaid ya ce a jefa shi ga Bilal, Bilal ina kiran sallah yana da sauti, kuma ku kiyaye ya hau sama, ya hau sama, saman ginin masallaci yana kiran sallah, babu ƙaran mota, babu ƙaran mashin, babu ƙaran injin, babu ƙaran AC, babu ƙaran fanka. Ina kake tsammanin zai kai? Ai zai tafi da nisa, zai tafi ko ina zai kai. Don haka yanzu da yake akwai ƙaran mota, akwai ƙaran fanka, akwai ƙaran AC, akwai ƙaran mashin, akwai ƙaran injin, sai ka samu loudspeaker. Kaga hadihi bitilka, an yi daidai da daidai. Don haka yanzu ga abin da zai ƙara. Don haka ko yanzu in kana inda in an kira sallah ba bai kai yawa gare ka, to zuwa sallar jam'i bai wajaba gare ka ba. Kaga ina ne? Kaga da kyak in kana cikin garuruwan musulmi ya kasance ba haka ba ne. Don haka kiran sallah falala gare babba mai girma, da har malamai za su ce an saukar da wannan aya a kan shi. Sai dai abin iskali shine wannan aya tana cikin Fussilat, Fussilat kuma sura ce ta Makka, kiran sallah kuma Madina an ka wajabta shi. Don haka sai ya kasance kiran sallan yana ciki. Wannan shine fahimtar da sahabban nan suka yi, babu shakka zai samu ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki. Ana iya saukar da aya daga baya a saukar da wani hukunci da yana cikinta. Don haka da kiran sallar da wanda ba kiran sallah ba, ga duk wanda ya kira zuwa ga Allah ya kasance yana aikata abin ƙwarai. Don haka ku tabbata cewa in kuna kira zuwa ga abin ƙwarai kuna aikatawa. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Kaka kasance kamar YouTube. YouTube zaka kunna kowane wa'azi ya ma wa'azi ka ce sallah yake zuwa sallah, YouTube bai sallah. To ba a son ka zama iri ne shi, kawai ya riƙe ne ya gaya maka, in ka kunna ya gaya maka Allah ya ce, Allah ya ce. In lokacin sallah ya kana zaman ka shi bai tafiya. Kakka zama kamar recorder, an sa tayar recording ta faɗi kawai an tafi, don shi bata da lada, babu wani abu da zai samu. An je lahira bata da lada, babu wani sukamu da ake yi ma. In kana kira zuwa ga abu, to ka tabbata kai ma kana aikatawa gwargwadon yadda ka samu dama. Don shi su magabata su kan duk abin da suke kira sai sun aikata. Imamu Ahmad bin Hanbal ya rubuta Musnad mai hadisi 40,000, ya ɗauko shi daga kusan hadisi miliyan 1 da ya ce ya ɗauko hadisi 40,000 ya rubuta. Ciki ya kawo ga hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi ya yi ƙaho, ya ba mai ƙaho dinari ɗaya, ya kira mai ƙaho ya yi ƙaho ya ba shi dinari ɗaya. Don dai kai ya sa wani abu da bai yi aiki da shi ba. Ka ce ga ya ruwaito cewa Imam Ahmad ya ruwaito Annabi ya yi kaza, shi kuma bai yi ba. Don haka in kana da dama abin da kake kira gare shi, to ka ƙoƙarta kai ma ka aikata. Wannan yana cikin abu mai wahalar gaske, mai wahalar gaske. Don shi mutane masu da'awa, masu koyarwa da ikhlasi, zaka same sun fi kowa istiqama, sun fi kowa daidaituwa. Saboda akwai kunya in babu munafuci, ka zo ka ce ma mutane kaza kaza kaza, kai ka ɓoye kana yin ba haka nan ba. Duk da ba wajibi ba ne duk abin da kake kira sai ka yi. Akwai wani abu da kake kira baka damar yi ne, kana gaya mutane aikin hajji wajibi ne liman istata ilaihi sabila, baka da kuɗi, Allah bai baka ba, baka ci ka kama hanya dole sai ka tafi. Na kira cikin shika-shikan musulunci ana ba da zakka, Kaga baka kai ba, sai dai kila baka da abin ba da zakka. Da haka sai karanta Suratul Tauba cewa kana cikin wanda aka ba, sai ya kasance ka yi amfani da ita wajen karɓa. Akwai abubuwan da ba dole ba ne, abubuwan da mai kira yake kira zuwa gare su, duk wanda an wajibi, wajibi ne ya aikata. Wanda haram yake iyawa, wanda haram wajibi ne ya kame daga kai. Amma waɗanda bai iyawa, to wannan sun faɗi gare. Waɗanda ba dole ba ne, mustahabbi ne, to ya kamata ya aikata. Ya kamata ya aikata, bai kamata ya kira mutane ba shi bai aikata ba, amma kun ba su wajaba gare shi, dole dole sai ya aikata. Sai Allah, haka yanzu mun fahimci masu kira zuwa ga Allah dukkaninsu umuman suna cikin wannan ayat. Kuma da yawa daga cikin sahabbai sun tafi masu kiran sallah yake. Ibn Kasir ya ce was sahihu anna al-ayata ammatun fil mu'adhdhinina wa fi ghairihim. Auli mafi inganci shine wannan ayat ta haɗe gaba ɗaya ga masu kiran sallah da kuma waɗanda ba su ba. Masu kira zuwa ga Allah ya kasance suna aikata aikin ƙwarai kuma ba su ɓoye addinin su. Kakka yadda ka ɓoye a san musulmi kake, kakka yadda kana da wannan raunin a san musulmi kake. Ka zan kana ko wani halin ƙwarai kai aka tambaye ka misa ka ce musulunci ya ce mu yi, musamman kana tare da wanda ba musulmi ba, ka nuna ƙarfin musulunci sai Allah ya kasance tare da kai. Sai aya ta gaba Allah ya ce wala tastawil hasanatu.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
وما يلقاها.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Aikin ƙwarai da mummuna ba za su taɓa zama daidai ba, ba daidai ba ne aikin ƙwarai da mummuna. Mai aikin ƙwarai ya san aikin ƙwarai yake, mai mummuna ya san mummuna yake. Wanda ya yi aikin ƙwarai ya yi mummuna ya san wannan ne na ƙwarai, ya san wannan ne mummuna. Allah ya saba kowa cikin rai ne ya san na ƙwarai, ya san mummuna. Ka san ka zo masallaci ka zamna kana tasbihi, kana ambato Allah ko kana muraja'a har da ka ko kana waye, ka san ba daidai yake ba da kana daba kuna zagin wani in ya wuce da mota, kuna suka wani makwabci, kuna magana, kuna gulmar wani, kuna kallo lokaci kaza, kai ka san ba daidai yake ba. Wannan bai buƙatar sai wani ya zo ya gaya maka, ya ce maka aikin da kai masallaci ɗazu na kan ka buɗe Qur'ani kana karatu, ai shi an na ƙwarai. Wannan gulma ba na ƙwarai ba ne, kowa ya san wannan. Don haka mummuna da na ƙwarai ba su haɗuwa, ba su zama daidai, kowa ya sani. To ba wannan ne iskalin ba. Sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, ka ture mummuna da na ƙwarai, wannan yafi komai wahala. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ka wayi gari wanda kuke da kiyayya tsakaninku da shi, ka annahu waliyun, kamar wani majibinci ne, hamimun masoyi. In aka yi maka mummunan abu sai ka yi abin ƙwarai. Sai Allah ya ce amma ba kowa ka iya wannan ba, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu mai iya aiki da wannan ayat, da iya aiki da abin da aka faɗi cikin wannan ayat sai wanda ya yi haƙuri. Kai, wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Babu mai iya aiki da wannan ayat sai ma'abuci rabo babba, ma'abuci babban rabo. Wannan yana ɗaya daga cikin abu mai wahala. Don haka ba zan karanta muku wannan ayat in wuce ba. Duk abin da zan karanta yanzu ina karanta ma kaina ne da ku, muna kan mun wa'azi. Kai yanzu in ce ku yi kaza ku tafi, wannan abun ba ƙaramin aiki ba ne. Mutum ya zage ka, ka ba shi kuɗi. Mutum ya zo da mashin da gangan ya bugan maka mota, ka ce ga 10,000 ka je ka sha. Ba abu ba ne mai sauƙi. Za ku ji abin da malamai suka ce. Mutum yana zagin ka, yana ci maka mutunci, kana kyautata mai. Sauƙin faɗi ga rai. Allah ya ce ya kyautata ka yi waye. Mai wa'azi in ka tashi kan barai sai da ƙarfi ya ƙare, ko ka tashi ko ka tare hanya ka yi mai kaza. Don haka Imamu Sa'idi bayan ya kawo la tastawil hasanatu was sayyi'a ya ɗaya magana, sai ya ce thumma amara bi ihsanin khas. Sannan Allah ya umuni da wata kyautatawa keɓantacciya, lahu mawqi'un kabir, wadda take da matsayi babba. Wa huwa al-ihsanu ila man asaa ilayka, shine kyautatawa ga wanda ya munana maka. Faqala, sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, ka ture mummuna da wanda ya fi kyau. Ai fa idza asaa ilayka musii'un min al-khalqi, idan wani mai munanawa ya munana maka cikin talikai, khususan keɓancin musamman mallahu haqqun kabirun alaika, wanda adda wani babban haƙƙi gare ka, kal aqaribi, kaman makusantanka, Wal ashabi, da abokanka, wa nahwihim, da makamantarsu, isa'atan bil qawli, ya munana maka zance, ya gaya maka bakan magana, aw bil fi'li, ko ya munana maka aiki, faqabilhu bil ihsani ilaihi, kai ka fuskante da kyautata mai. Fa in qata'aka fasilhu, idan ya yanke zumunta da kai, kai ka sada da shi. Wa in zalamaka fa'fu anhu, idan yayi maka zalunci kai mai afuwa. Wa in takallama fika ghaiban aw hadiran, idan yayi maganganu akan kai, gaya ma bakan magana, kana nan ko baka nan, fala tuqabilhu, kada ka fuskance shi da wannan bakan maganar da yayi ma, bal ufu anhu, ka dai yi mai afuwa, ka yafe mai. Wa amilhu bil qawli layyin, kai ka gaya mai magana mai taushi. Wa in hajaraka, in ya kauce maka, ya bai ma magana, wata raka khitabaka, ya daina ma magana, fa tayyib lahul kalam, ka kyautata mai magana. Wabdhul lahu salam, kai ka yi mai sallama. Fa in qabalta al isa'ata bil ihsan, idan ka fuskanci mummuna da kyautatawa, hasala fa'idatun azima, fa'ida mai girma za ta auku. Micece? Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, sai wannan da yake maka adawa ya gane cewa shi ɗaya ka yi, ya gane cewa sai kunya ta kama shi, sai ya kasance maka wani majibinci masoyi. Ai ka annahu qaribun shafiq, zai kasance kamar makusancinka mai son ka. Sai wa ma yulqaha, amma fa babu mai iya haka. Ai wa ma yuwaffaqu li hadhihi al-khislati al-hamida, babu wanda aka wa muwafaqa ga wannan halin ƙwarai, illal ladhina sabaru, sai wa'in suka yi haƙuri, nufusahum ala ma takrahu, suka sa ransu suka yi haƙuri akan abin da suke kyama, wa ajbaruha ala ma yuhibbuhu Allah, suka tilasta rayuwarsu akan abin da Allah ke so. Fa innan nufusa majbulatun ala muqabalatil musii bi isa'atihi. Ita su rayuwa an gina ta akan wanda ya ma mummuna kai mai mummuna. In ya gaya ma bakan magana ka ji zafi, ka gaya mai bakan magana, shi ma ya ji zafi. In ya jehe ka, ka jehe shi, shi ma da abu mai zafi. In ya yi ma ba daidai ba, kai ma ka yi mai, ka ce sai wallahi ka rama. To ya ce haka aka sa rayuwa, haka take. Wa adamil afwi anhu, da kuma jin baka iya yafewa, haka aka yi rayuwa. To fa kaifa bil ihsani? Ya yanzu ba cewa aka ka yafe ba, ba cewa aka ka kyautata yayi ma ba daidai ba. Sai ce fa idza sabbara al insanu nafsahu, idan mutum ya ba kai ne haƙuri, wamtathala amra rabbih, ya yi amfani da umarnin Ubangiji ne, Arafa jazilas sawab, sai ya san girman ladar da zai samu. Wa alima anna muqabalatahu lil musii bi jinsi amalihi, sai ya san wanda ya munana mai, in ya munana mai irin yadda ya mai yayi mai, la yufiduhu shay'an, babu abin da zai kara shi. In mutum ya maka mummuna, kai mai mummuna, to babu abin da zai kara ka da shi. Wala yazidu adawata illa shidda, wannan zai ƙara tsananin ƙiyayyar da tsakanin ku. In kai mai ya rama, da yake ɗan adam azzalumi ne, zai ƙara tsananin ƙinka akan yadda yake ƙinka na farko. Wa anna ihsanahu ilaihi, kuma kasancewa kyautatawa da za ka yi mai in ya munana maka, laysa biwadi'in qadarahu, wannan bai rage kadar darajarka da komai, bai za ya zan ka ɗauki walakanci, ka zan kaskastacce. Bal man tawada'a lillahi rafa'ahu, sai dai wanda duk yayi tawazu, yayi kankantar da kai ga Allah, Allah zai ɗaga shi. Wa hana alaihi al'amru, sai al'amarin yayi mai sauƙi. Wa fa'ala dhalika, sai ya aikata haka mutalazzizan, yana jin daɗin haka. In ka saba da haka, sai kasance kana jin daɗi. Mustahilan lahu, kana yin ƙawa da shi, ya kasance har ƙawa kake da shi cewa an muna nama kana iya kyautatawa. Sai cewa ma yulqaha illa zu hazzin azim, amma ka san babu mai samu haka sai mai babban rabo. Likaunihi min khisali khawasil khalqi, domin kasancewa ta cikin halaye na keɓantattun bayi, allati yanalu bihal abdu ar-rif'ata fi dunya wal akhirah, wanda bawa yake samun ɗaukaka da su a duniya da lahira. Allati hiya min akbaril khisal, allati hiya min akbari khisali makarimil akhlaq, wanda yin haka yana cikin mafi girman halaye ƙwarai. Yana wannan yin haka, haƙurin yin haka ya fi haƙurin a yi maka mutuwa ka yi haƙuri. A yi maka haƙuri, a yi maka mutuwa ka yi haƙuri. Yin wani ya munana maka ka yi haƙuri ya fi shi girma, saboda wancan kana yi uwa rayuwarka ta jibintu, ba abin da za ka iya yi. Amma yanzu wanda za ka iya ramawa ya yi maka rama, ai kana ganin cewa ai baka cika ba kenan, shi ɗan zai dinga tunzura ka cewa sai ka yi. Don shi malamai suka kasa haƙuri zuwa kashi uku. As-sabru ala ta'a, yin haƙuri ga bauta ma Allah, wannan ya fi komai sauƙi. Ka yi haƙuri ka yi sallah, ka yi haƙuri ka yi azumi. Yanzu mutum nawa ka azumi da yawa. Ka yi haƙuri ka yi sallah, ka yi haƙuri ka zo wajen wa'azi. Wannan duk haƙuri ne, sai mai haƙuri.
Ya aka gane mai haƙuri? Saboda Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Kai umurci iyalanka su yi sallah, ku yi haƙuri akan ta. Yana cewa yana buƙatar haƙuri. Tunda duk da ana cika masallaci, ana zuwa sallar, ana cika wajajen tafsiri, kowa na azumi, amma akwai wanda ba su iya yi ai, akwai wanda ke kin yi. Haka mai yi shi ma haƙuri yayi, amma wannan shine haƙuri mafi sauƙi. Haƙuri kala biyu, na biyu shine as-sabru alal anil ma'siya. Mutum yayi haƙuri ya kame daga sabon Allah. Yanzu mutum nawa ke cika masallaci, amma cikinsu akwai mai shan taba, akwai mai shan giya, akwai mai zina, akwai mai sata, akwai mai cin amana. Kamewa daga wannan yahi sallah wahala. Don shiran Juma'a sai masallaci ya cika, kowa da annan yayi haƙurin zuwa, amma ba kowa ya haƙurin kame kai ne daga kallon abin da bai dace ba, ba kowa ya haƙuri kamewa daga ƙarya ba, ba kowa ya haƙuri kamewa daga sata ba, ba kowa ya haƙuri kamewa daga zina ba, ba kowa ya haƙuri kamewa daga cin amana ba, ba kowa ya haƙuri kamewa daga faɗin bakan magana. Wannan yahi wahala. Na uku, asabru alal qada'i wal qadar. Haƙuri daga irin waɗannan abubuwan da aka kaddaro ma, cikin su shine mutuwa tana cikin su. An kaddaro dan uwanka ya mutu, an kaddaro kayi hadari, an kaddaro ka rasa lafiyarka, an kazo kayi hasarar kuɗinka. Wannan shine mafi wahala, wani ya munana maka. An kaddaro sai ka su abin da suke dibi masu irin wannan hali shine Allah ya kaddaro za a ga min bakan magana yau. Don haka na yi imani da kaddara ta alheri da ta sharri, yana cikin littafi da Allah ya kaddaro yau sai an gaya min bakan magana. Wannan abu ba ƙaramar wahala yake da shi ba. Don haka Allah ga ya muna isan ma kanmu, muna isan ma jama'a. Ni kaina ina jin ina isan ma kaina wannan sako ne. Mutum kawai ya munana maka, ka yi mai, ka kyautata mai akan ya munana ma. Don shi Ibnu Kathir ya ce wannan fa ta fi wahala akan wadda a cikin Suratul Araf. Allah ya ce, Ibnu Kathir ya ce kul, Ibnu Kathir ya ce lakin allazi dhukira fil A'raf, sai dai wanda an ka faɗi a cikin Suratul Araf, akhaffu ala nafsi, ya fi sauƙi ga rayuwa, mimma dhukira fi suratul Sajda, ga abin da aka ambata a wannan sura, Suratul Fussilat, ce mata Sajda, za mu iska sajda a cikin ta. Saboda mi Allah cikin Suratul Araf? Khudhil afwa wa amr bil urfi wa a'rid anil jahilin. Khudhil afwa, kai afwa, mutum yayi maka ka ƙyale shi, ka yahi mai. Yanzu ka hito wani ya jeho maka duci, in ka ƙyale shi ka shiga motar ka hawa mashin ka tayi shi kenan. Amma fa nan fa idfa billati hiya ahsan, ya je suka bashi 5,000 ko ka kawo shi, kaga ce wanda wata yi wahala bisa ga Suratul Araf. Da Suratul Araf cewa aka yi kai afuwa ka yahi. Wata ma in kai afuwa haƙuri aka baka ba, zaka ji cewa ka kyauta bai kai waye, zaka ji kai babba ka tafi. Amma ka ji cewa yanzu kai ka komo baya, kai aka jewa, kai aka buga, kai aka waƙa, zaka ce ai shi ya ce wannan tafi wahala bisa ga Suratul Araf. Yace li anna al-irada anil jahil, domin kauda kai daga jahili wanda aka ambata cikin Suratul Araf, wa tarkihi, da bari ne, akhaffu ala nafsi, shi yafi sauƙi ga rayuwa, min al-ihsani ila al-musii, daga kyautatawa ga wanda ya munana maka. Don haka abu ne mai wahala sosai sosai. Ya ce fa yahtaju ila mujahadatin wa quwwati iman, yana buƙatar mujahada, sai ka yi irin na mai jihadi, ka yi dauriya ta fitar hankali da kuma ƙarfin imani. Falihaza akkada zalika hahuna bi dhamiril fasl. Don shi a nan Allah ya ƙarfafa shi da dhamirul fasl, ya ce wa ta'rif bil alif billah, sannan kawo ma'arifa da la. Faqala, sai ya ce fasta'id billah innahu huwas samiul alim, kamar yadda za mu zo ga wannan aya. Saboda kai yana cikin aikin wahala mafi wahala, wani ya munana maka, wani ya munana maka, ka yi mai, ka kyautata mai. Kafin in yi to sai in ci tunanin cikin wanda suka munana min, wai na zan iya ɗai wanda abin guda ya kasance na yi wanda kai yanzu ina ta gaya wa mutane lima taquluna ma la taf'alun. Kusan ina cikin wahalar koyarwa, kaga cewa zaka fito. Na taɓa ɗage karatu, ce a ba mutane uzuri ba a karatu, saboda hadisan ga su waɗanda kaka aikata ne ba aikata ba. Yanzu ce annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce, kai baka aikata ba, kana ta kore kanka, ka zaka kamar hitila, ka kunna maka kanka wuta, kana kore kanka. Sai ya ce da Allah a buga Facebook a gaya mutane akwai uzuri, yau ba za a yi karatu ba. A banni waɗanga hadisai in ji in ga mi zan iya aikatawa ciki takwana. In ni samu ni aikata, to wani sati in zo ne ce annabi ya ce ai kaza bai kaza ba, na sani na ga na aikato, ba haka ɗaya to in fuskanci mutane ba. To yanzu wannan irin wahalar ta kawai ka gaya mutane a wuce. Don shi duk abin da nake nanata kaina nake nanata ma. Wata ran nikan samu dama in saurara ni ma in ce eh lalle lalle akwai buƙatar cewa ni ma in fara aiki da wannan. Wani ya muna nama, wani ka ya gaya ma bakan magana, wani ya ci amanarka, wani ya yaudare ka, wani ya yi ma kaza.
Yanzu su ne ayoyin da suke cewa ka je ka kyautata musu, ka kyautata musu. Wani mu ya daure, kamar yadda wannan malamai suka ce cikin sifofi khawas min khawasi makarimil akhlaq. Can Imamu Sa'idi ne gaya muku, mallamin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, shi ne ke wancan maganar cewa yana cikin siffofi na mafi mafi keɓantuwa bayan Allah. Don haka irin wannan ne mafi ƙololuwa wajen zama waliyai, wajen waliyantaka. Ka yi ma mutum mummuna ya ce kai zai wa abin ƙwarai. Don haka kowane mu ya gwada ya gani, ya fara da gida. In mata ta yi mai babu kyau, ya je so mata abin da take so ya kawo mata. In ɗa ne ya yi mai, in baba ne ya yi mai, in mahaifiya ta yi mai. Wannan ba laifi ba ne a yi maka ka shiga kana wanka kana kuka ka huce haushi, ba laifi ba ne sai ka zo ka kyautata. Ya kasance watan jin zafin da kake ba laifi ba ne. Da yawa aka wa mutum abin da yake keɓancewa shi ne daga gilas ɗin mota yana tafiya a ce yana shan AC, kuka na ya kai, saboda an damuwar ta yi mai yawa, yana zuba suwa. Ya shiga babu rera babu sau, ya ce wanka zai yi, shawa na bugo shi tana tafiya da hawaye, babu wanda ya ji abin da, babu wanda ya sa abin da ake, ya gama ya ƙi da wanke huska ta ya fito lafiya kalau. Maza suna haka nan, kuma ba illa ba ne, ba laifi ba ne. Amma in ka yi haka, ka yi ƙoƙarin kyautata ma, ka yi ƙoƙarin kyautata ma. Allah ya ba da iko. Jabir, ka yi ƙoƙarin kyautata ma wanda ya munana maka. Allah ya ba da iko yin haka ne, ya ba ku iko yin haka ne. Ku gwada, ku gwada wani ya munana maka ce ka kyautata mai. Duk da kun ga malamai suna wannan maganar, to sun san abu ne mai wahalar gaske, don shi suke ta magana. Yace amara Allahu al-mu'minina bis-sabri 'ala al-ghadabi. Allah ya umarci mu'minai su yi haƙuri akan fushi, wal hilmi inda al-jahali, su yi haƙuri in mun yi musu jahilci, wal afwi inda al-isa'a, su yi afuwa in aka yi musu ba daidai ba. Fa idza fa'alu dhalika asamahumullahu min ash-shaytan. In suka yi haka sai Allah ya tsarsar da su daga shaitan. Allah ya tsarsar da mu, Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu ikon kyautata ma, yahe mata kwana waɗanda suka yi mana ba daidai ba, sannan kyautata ma waɗanda suka yi mana daidai ba da kuma sauran ayyukan ƙwarai. In kuma Allah bai ba mu ikon yi ba, Allah ya yahe mana zunubanmu, ya yahe mana kurakuranmu. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu mai iya yin haka, babu mai iya karɓar waɗannan umurnin da waɗannan wasiyoyin sai wanda ya yi haƙuri. Wa ma yulqaha, kai babu mai iya karɓar ta illa zu hazzin azim, sai ma'abuci babban rabo. Yanzu Allah ke cewa sai ma'abuci babban rabo. In ka yi haka Allah ya maka shaidun haƙuri, Allah ya maka shaidun babban rabo. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitan.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun.
إنه هو السميع العليم.
Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, in ka samu tasga daga shaitan ya ingiza ka, kai za awa haka yanzu kai ka yadda, saboda yana nan tare da kai ba zai bari ba. Ba Allah yake so kai haka ba, ka samu babban rabo. Shi yana mito aikin mi ya hito yi kenan sai ya tabe. A'a, don haka ingiza ka zai ƙara hasa wutar, zai ƙara uwawa. To ya ka fasta billahi, ka nemi Allah tsari daga shaitan. Innahu huwas samiul alim, lalle Allah shi mai ji ne kuma masani ne. Ibn Kasir ya ce inna shaytanal insi rubbama yankhadi'u bil ihsani ilayhi. Shaytanin mutum zai yi in ka kyautata mai ya kasance ya da wannan kyautatawa ya bakka ya zama waliyun hamim. Wa amma shaytanul jinni, amma shaytanin aljani, fa innahu la hilata fihi, babu wani hila, baka ganne bale ka kyautata mai. Shi shaytanin aljani baka ganne bale ka kyautata mai. Idza waswasa illa al isti'aza, shi babu wani abu sai dai kai isti'aza, ka nemi tsari daga gare shi. Don haka idan shaytanin mutum ne yayi ma, Allah ya gwada ma yadda zaka yi mai. Idan shaytanin aljani ne kuma, to Allah ya gaya ma yadda zaka yi, sai dai ka nemi tsarin Allah daga gare shi. Kuma ka san kana tare da shaytanin aljani ko da yaushe, don haka sai kai ta neman tsari daga gare shi ka ingiza ka. Ji wannan halifa shi fa ke sa mutane su musulunta, su kyautata musuluncinsu. Ji Abu Mahzura. Abu Mahzura cikin mutanen Makka ne. Annabi sassa ya zo bayan suka zo suna jan su Annabi sallallahu suna cewa suna kiran sallah, suna yadda su Annabi ka kiran sallah. Sai Annabi ya ce a kira mai su, maimakon ya sa a yi musu buloli, sai ce kuna ji kuna kiran sallah, izgili suke fa, istihza'i. Shi Abu Mahzura yake cewa babu wanda nake kiyayya da shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin. Sai ce a kira su, aka kira su, ya ce musu ku ne ji kuna kiran sallah kuna kaza, ku koma yi, na ji wani mai sauti.
Sai aka yi, sai Annabi ya ce Abu Mahzura, kai ne ji sautin nan, je kai ab mai kiran sallan mutanen Makka, na naɗa ka mai kiran sallah. Ya ce babu wanda nika so daga baya kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi na Annabi ya ba wannan kiran sallar da ake ashhadu an la ilaha illallah, sai ayi da ƙaramin murya, ayi da babban murya. Malamai suka ce saboda yanzu Annabi ya bashi musulunci, yana son ya ta maimaita mai ashhadu an la ilaha illallah, ya ta yi yawa kai ne tashi ɓoye, sai dai yayi babba kowa ya jiya. Don haka sai aka maimaita mai, sai yan kiran sallah ne ashhadu an la ilaha illallah huɗu, ashhadu anna muhammadar rasulullah huɗu, amma duk saura biyu biyu ne aka ci gaba da bai hayya alal sala kamar kowa, hayya alal fala. Amma da aka kawo ga abubuwan da su aka shiga musulunci, sai aka ce mai yayi da sassautan murya, ya koma daga murya ya koma yi. Kaga me yasa ya shigo musulunci? Duk wannan kyautatawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun zo suna izgili, suna istihza'i, ga haka suke kiran sallah, an kira su an ce a amma murya ku tana da daɗi. Kaga idfa billati hiya ahsan kenan. Sai ga ya kasance waliyun hamim. Amma shi shaidan babu yadda zaka yi mai, sai dai ka dinga neman tsarin Allah da gare shi. Kuma shi fa'ida in ka haɗa shi da Allah ka gama, shi Allah shi zai maka magani ne, domin kai abba ka gani ne, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Amma Allah yana gani ne. Don haka sai ya kasance Allah zai shige ma garai, kuma Allah zai ma magani ne. Tayyib.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Fa in istakbaru.
فإن استكبروا.
Za mu yi sujuda ko ba za mu yi ba? Na'am? A an daɗe ba a yi ba, yaushe aka taɓa karanta yadda ba a yi ba. Wannan ayat tana cikin wanda hadisanta bai inganta ba na sujuda, amma ijma'i ya tabbata na sujuda a kanta. Kusan wannan ayat tana cikin wanda hadisin bai inganta ba na sujuda, amma kuma akwai ijma'in malamai akan sujuda inda take. Don haka wasu suna ganin ana sujuda in kuntum iyahu ta'buduna, wasu suna ganin ana sujuda inda wahum la yasamuna. Amma dai mafi yawa sun tahi wajen wahum la yasamuna. So haka in muka yi muka karanta mu yi sujuda? Ai, to bismillah. In ya kai wahum la yasamuna.
فإن استكبروا.
Dakta. Da mai alwala da wanda bai alwala kowa na iya yi. Mun sha faɗin wannan ko? Ko wani ya ce bai alwala ya zan fasajadu illa shi. Ya kawo hujja da alwala an bai da sujudu tilawa, da mai alwala da wanda bai da alwala da mai janaba da mai komai yana yi. Hatta da kahirai sun yi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ba 'yan kaɗan ba. In ba 'yan kaɗan ba da suka ƙi, kuma duk aka kashe su yaƙin Badar. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل، فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
الذي خلق سواه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته. Allah ya ce wa min ayatihi al-lailu wan nahar, cikin ayoyin Allah, cikin abin da ke nuna akwai Allah, cikin abin da ke nuna Allah shi ya cincinta a bauta mai, akwai al-lailu wan nahar, akwai dare da yini, wash-shamsu wal qamaru, akwai rana da wata. Sai Allah ya ce to wannan ayoyi ne na Allah, babban halitta, Allah ya girmama su, ya ce aya Allah ce, rana aya Allah ce, wata aya Allah ce, wata aya Allah ne, yini aya Allah ne, dare aya Allah ne. Sai kasance sun cincinci a bauta musu. Sai Allah ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari, Kada ku yi sujuda ga rana, kada ku yi sujuda ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. In sujuda za ku yi, ku sujuda ga Allah nan da ya halicce su. In kuntum iyyahu ta'buduna, in dai shi kuke bauta ba. Kaga ba a bauta ma wani aya Allah saboda ganin girman wani abu Allah ya kira shi aya Allah a ce ana bauta mai, ba a yi. Ko wanda Allah shi kan shi ya kira aya Allah, ga ya shi ya kira rana da wata da yini da dare Allah, amma ya ce kada ku bauta musu, kada ku yi musu sujuda, sai dai ku yi sujuda ga wanda ya halicce su. Wato wanda ya halitta kawai ake wa sujuda. Don haka duk wani abu da aka cewa Allah ya halicce shi ba a bauta mai. Ba a bauta ma al'arshi, a ce mun wa al'arshin Allah sujuda, ba a yi mai. Ba a bauta ma Ka'aba, a ce ai Ka'aba ɗakin Allah ce a yi mata sujuda, ba a yi mata. Manzannin Allah da annabawa Allah ba a bauta musu, sai dai Allah da ya halicce su shi ake bauta ma. Don shi wani ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bayahude ne, ya ce innakum latushrikuna, ko cikin ku akwai masu yin shirka. Annabi ya tambaye me yake, ya ce suna cewa wal Ka'aba, suna rantsuwa da Ka'aba. Sai Annabi ya ce daga yau kan wanda ya ce wal Ka'aba sai dai a ce wa rabbil Ka'aba. Kar ku ce kun rance da Ka'aba, sai kun rance da ubangijin Ka'aba. Kuma wannan shi sahabbai suka fahimta, su sahabbai suka fahimta. Sai na Umar yasa aka sare bishiyar da aka wa Annabi mubaya'a a ƙasa, don mutane na zuwa inda take. Allah ya ambace ta cikin Alƙur'ani, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati, a cikin suratu Muhammad ko Fatahi, suratul Fatihi, a cikin suratul Fatihi. Haka su zo mu dinga. Sai na Umar ya ce a sare ta kawai, saboda za ta jawo mu mutane, za ta jawo mutane, ya kasance mutane suna bautar ta, suna zuwa inda suke suna, ba ita ake ba, ubangijin da ya sa aka yi kasanta, ubangijin da ya halitta ta shi ya cincinta a yi ma wannan bauta. Sai na Umar ya zo ya dibi Hajarul Aswad ya ce wallahi inni la a'lamu annaka hajaran la tadurru wa la tanfa, walaula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Ya dibi Hajarul Aswad wanda aka fi suwa daga aljanna, wanda Allah ke ga ɗakin Ka'aba, mafi darajar waje a ɗakin Ka'aba. Ya ce mai ni na san duci kake, baka amfani baka cutarsuwa. Ba don na ga Annabi na sumbuntan ka ba da ban sumbunce ka ba. Kawai dalilin in sumbunce ka don Annabi na ga yana sumbuntan ka. Kaga duk wanda ba Allah ba, duk wanda ba shi yayi halitta ba, bai cincinta a bauta mai ba. Don haka wa min ayatihi lailu wan nahar, yana cikin ayoyin Allah a dare da yini, wa shamsu wal qamaru, da kuma rana da wata. La tasjudu lishamsi wala lil qamari, kada kuwa wa'annan ayoyin na Allah sujuda, sune rana da wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujuda ga Allah nan da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kuke bauta ma. Fa in istakbaru, idan suka yi girman kai suka ki bauta ma Allah, suka yi sujuda gare shi, fallazina inda rabbika, to ai wa'anda a wajen Ubangijinka su ne mala'iku, yusabbihuna lahu bil laili wan nahari, su ne mai tasbihi a dare da yini, wa hum la yas'amuna, su ko kosawa ba su yi, kullun cikin tasbihi suke, kullun cikin tsarkake Allah suke dare da rana. Haka in ma ba su yi ba, Allah ya wadata da nasu, ba buƙatar nasu yake ba. Kun yi don kai ne, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Don haka in kun yi kanku kawa, Allah yana da masu yi mai dare da yini, kuma waɗanda ba su kosawa ma ba su gajiya, ba ku ba da in kun fara ma nan take kosawa za ku yi. Abinda nan za mu dakata, abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke amsawa. Za a nemi taimakon marayu yau ma. Yau ma za a nemi taimakon marayu, haka ne ko? Kwana biyu muka yi, sai mu kwana ɗaya ba ma yi. Da haka masu nema za su tafi account number ɗin 000 1 15 82 488. Jaiz 0001582488, 000 guda uku 1582488. Allah ya ba da ikon taimako.
A mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina da tambaya don Allah. Ni ne na fidda zakka, zakkar dabbobi. Bayan na fitar sai an kai musu kuɗi, sai na ba da kuɗinsu na riƙe dabbobin. Malam, me hukuncin haka a musulunci?
Ba daidai ba ne. Abinda mutum ya fi suwa na zakka ko sadaka baya komawa gare shi ko ya ga ana saisai. Don haka abinda ka bai na dabbobi a je a sai san ma wani amma ba kai ba. Don haka ba a sai san ma wani Ba a sai san maka kai, sannan kuma ba a kawo maka shi ko kyauta ka karɓa, ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala a'lam. Yanzu akwai zakkar da in za ka cire ita ana musanyarta. Misali, mace da adda zinari take son ta sai suwa, take son ta hidda zakka, sai kasance da yan kunnen da munduwa da sarƙa sun kai gram 84, gram 85. Za ta fi suwa, to ba ta son ta ɗebe wani abu cikin ɗan kwanan da sai ta ɗebe cikin kuɗi ta bayar. To amma wa'annan kuɗin su ma ba ta dawo ba ta dawo makanta da su. Amma kaga su ita ta yi musanya don da zinarin da kuɗin duk matsayin su ɗaya. Amma ka hidda zakar abinci a koma kawo maka sai ka hidda zakar dabbobi, ba a haka nan. Wallahu ta'ala.
Wannan tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Annabi sassan ya ce masa Sayyidina Umar, in ka ba da kyauta abu, kakka yadda ya dawo maka. Hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda, ko da ko ta wace hanya ce. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni yar kasuwa ce. To wani lokaci mutane suna ba ni kuɗi da saya musu zannuwa na ajiye musu, kamar masu tara kayan aure. To malam, idan aka zo neman zani, idan ban da shi, sai na ɗauki nasu da na aje na sayar, na sake su musu wani kala. Dama ba su zaɓi kala ba, kuma na kuɗinsu nake siya musu kawai, bambanci kala shine nake tambaya malam, abinda nake yi ya halatta?
Bai halatta ba. In ki sai suwa sai ke ba su riba. In ki sai suwa riba ce za a ci. Yanzu sun sai kaya gare ki, sun baki ajiyar kayansu, sun biya, sai ki yi ciniki da kayansu, ki yi kasuwanci da kayansu, ki samu riba, kuma sai ki riƙe riba ki ban musu, ba daidai ba ne. Annabi sassan ya aiki mai gida da ya sayo mai ragon layya, da ya sayo mai, ya kawo mai rago ne da dinari, ya sayo ba shi dinari ɗaya, ya je ya sayo mai ragon layya, ya zo ya sai suwa a hanya dinari 2, ya koma ya sau ya mai ragon dinari 1, ya kawo mai rago ne da dinari ne ɗaya. Don haka duk abin da ki sai suwa kayansu da a wajenki, ko nawa aka ci ribar su ce. Don haka in sun yarda ki haka, su ce to tun da kenan muna iya raba riba, sai ku raba riba, ko kuma akan wani abu da kuka yi yarjejeniya, amma dai ba ki riƙe riba ke kaɗai ba, baya halatta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, limamin da ke ba mu sallah baya cika tahiya. Kafin mutum ya fara salatin Ibrahimiyya ya sallame. To malam, idan ya sallame, zan iya ci gaba da salati da addu'o'i ko kuma na sallame tare da shi?
Kai ne fa ake ne gaskiya. Gaskiya kai aka ne. Me yasa ba a salatin Ibrahimiyya? Ibn Taymiyyah, kai nake magana. Me yasa? Ina rantsuwa ɗaya ban iya yi, amma tun da dai wasu ga aka kai ne.
Amma ta Facebook, tambayoyin Facebook.
Ok, to kila an ce ta Facebook ce, kila akwai wani wuri. Za ka limaman da ba su salati su dinga salati kayan su sallami. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, limamin mu
Shi an ce su dinga salati. Ko makaranta tambaya, ban fahimta ya ba ansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, limamin mu da ke ba mu sallah baya cika tahiya. Kafin mutum ya fara salatin Ibrahimiya ya sallame. To malam, idan ya sallame, zan iya ci gaba da salati da addu'o'i ko kuma na sallame tare da shi?
A in ka sallame, ka sallame tare da shi. Sallamewa ake tare da shi, liman yana ɗauke maka wa'annan abubuwa, haka in ya sallame, ka sallame tare da shi.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, limaminmu
Ni ma tare da kai ni sallame, sallame kuma ba so ɗaya ba so biyu sallame. Salati tana gare ka. Bismillah.
Wannan ya ce limaminmu na yin tarawihi raka'a huɗu huɗu. To malam, idan an ƙare isha'i zan idan an ƙare isha'i ya zan yi? Ya ce ya zan yi?
Na gane abin da yake nufi. Kila kun gane.
Ina iya biyar shi ga rako'in da yake yi.
Na cin ku tahiyya, an rubuta tahiyya ciki. Yana magana bai tahiyya ta tsakiya bai zama tsakiya ba. Eh, kana iyawa. Liman in an bi shi yana ɗauke abubuwa da yawa. Liman da yake ɗauke tsayin ruku'i, tsayin tsayuwa da karatun Fatiha gaba ɗaya, in ka iski liman ya ce Allahu akbar ya ruku'i, ka ce Allahu akbar kai ruku'i, ya jaye maka wannan bale wannan. Liman yana jayewa, liman yana sa ka ƙara, babu matsala, babu komai. Yanzu ka diba ka gani, idan kana sallah Yanzu ku diba, kana sallah sai ka yi raka'a ɗaya, mi za ka yi? Ba tashi za ka yi ba? Sai ka zamna. Sai da ka yi tahiya sai aka ce maka subhanallah, ko ka gane zama, mi za ka yi? Za ka tashi ko? In ka tashi, in ka cika sallar ka, mi za ka yi? Ba'adiyya. Saboda me? Saboda ka yi ƙari zaman tahiya. To in ka samu raka'a ɗaya ga sallar magariba da liman, sai ya sa kowace raka'a ka yi mata tahiya da zaman tahiya, kuma babu komai gare ka. Irin abin da da in ba da liman ba ne, da yanzu ƙabliya ba'adiyya ta kama ka, amma saboda da liman ne babu matsala. Kaga in ka samu da liman ya tsere ba ko raka'a ɗaya ko samu ko biyu ka samu a sallar magariba, to shikenan kowace raka'a sai ka yi mata zaman tahiya, wanda inda kai ɗaya ka sallah kai yi haka nan da kuskure, inda kai ɗaya ka sallah kai haka nan da gangan babu sallar ka. In kai haka nan da kuskure kuma sai ka yi ba'adiyya. Amma yanzu ga yanan da gangan za ka yi kuma akwai sallar ka saboda uzurin biyan liman. Don haka nan ma da liman idan zai tashi ya bar zaman tahiya ya bar waye, shikenan ya faɗan ma saboda liman ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, don Allah malam a yi mana godiya da addu'ar 'yan uwa, mun samu an so ɗan uwanmu a hannun bandits. Ni ne na nemi addu'a shekaran jiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna taya ka murna. Waɗanda a can hannunsu Allah ya kuɓutar da su, su kuma Allah ya tarwatsa su, Allah ya tarwatsa su, Allah ya isan ma jama'ar musulmi a kansu, da waɗanda suka kama suka sa su baƙin ciki, da waɗanda suka kama ƴan uwan suka sa musu baƙin ciki, da waɗanda suka sa fargaba, Allah ya isan musu, Allah ya isan muna duk gare su, da duk mai ɗaure musu gindi, da duk mai taimaka musu, Allah ya isan muna gare su. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin wanda ce malam, me hukuncin wanda bayan ya gama fitsari sai wasu farin ruwa su fito masa, wani lokaci marar kauri, wani lokaci masu kauri?
Abin da ke fitowa bayan fitsari shi ce mawadi, abu ne wanda yana kare alwala amma kuma bai wajabta wanka. Don haka matsayin shi shine kai tsarki, shikenan ka tashi ka yi alwala. Dama bayan ka gama fitsari ne dama alwala za ka yi, don haka yi tsarki ka yi alwala. In lokacin sallah yayi ka yi alwala, in kuma lokacin za ka alwala ka yi alwala. Wannan shine matsayin wadi, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, malam, muna aikin kamfani, abokin aiki na baya zuwa sallah a masallaci, sai dai ya yi a ɗaki. Wata rana ni ma ina jin kiwar zuwa masallaci, amma sai in daure in je, domin idan ya ga zan je zai bi ni. So ba na da niyya sai in je don ƙarfafa mishi. To malam, abin da nake yi ya shiga cikin riya?
Bai shiga cikin riya ba, amma kakka tahi don shi. Sallar farilla ita ba a tafiya da wani. Sallar farilla wajibi ne, ko da shi ko ba da shi ba sai ka tafi. Sallar nafila ce, in kana aikin kamfani ko kana aikin gwamnati ko kana wa wani aiki, in zai shiga cikin aiki baya halatta ka tafi. Haka Sheikh Salih Fawzan ya ba da fatawa. Kwanakin nan fatawa tana ana yawo, kuma haka ne, mutum ya ɗauke ka kai mai aiki na awa 2. Baka cewa cikin za ka kai muraja'a hizibi ɗaya na Qur'ani, ba haka ba ne, ba shi ya ɗauke ka ba. Ya ɗauke ka ya biya ka ne. Baka je ciki za ka yi nafila ko kai mai sallar duha, in dai zai taɓa aiki ne to ba ka yi. Amma ita sallar farilla ko zai taɓa aikin kowa sai an yi ta. Ita dole ce, ba a ɗagewa daga yin ta. Na ɗaya kenan. Na biyu, huskar da kake so, za ka fahimci wannan na yi maka ne domin ka fahimci bambanci tsakanin farilla. Amma ayyuka na ɗa'a, kamar misali da yanzu wani abokinka ne baya zuwa sallah, sallar tarawihi, amma in ka tafi yana zuwa, sai ka dinga tafiya da wannan, bai zama riya. An tambaye Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin, wani ya tambaye shi ya ce mai, ina wannan na yi wannan magana a 2003, ta ja min 2002, ta ja min abin ƙwarai sosai sosai. Bayan na kawo wannan magana ta Uthaymin 2002 ne. Sheikh Muhammad Salih Uthaymin ya ce idan wani ya tambaye ya ce mai ba da ƙiyamun laili, kuma ɗalibin ilimi nake amma ba ni ƙiyamun laili, sai ni yi baƙi domin in kwaɗaitar da su ƙiyamun laili, sai ni tashi yi ƙiyamun laili domin su gani su ma in sun je su yi wannan aikin da ni riya ni. Sai Sheikh ya ce ba riya ka yi ba, amma ina baka shawarar kai ma daga nan ka ci gaba da ƙiyamun laili. Amma dai wannan aikin da ka yi domin ka koyar da su, ka kwaɗa musu, ka yi waye, ba riya ba ne. Sai zu kai cikin huskarka tambayar ka abin da ɗaya ni ma gyara cewa sallar farilla ita ba ita kake tafiya wai don shi ɗaya ya tafi ba kai niyyar tafiya ba. A'a, in ba kai niyyar tafiya ba ka samu zunubi kai ma. Don haka kai ita farilla banda ita, ita ka tafi don kanka, In ka tafi don kanka ka kwadaitar da shi ya tafi, akwai lada. Amma inda wani aikin nafila ne, to kai yi gaban jama'a don ka kwadaitar da su, ko baka saba yi ba suka yi, to kana samun lada da wannan. Sai dai Shek ya ce to ka ci gaba kai ma da qiyamul laili, domin abin ƙwarai ne ya kasance kai ma ka tunatar da kanka. Wallahu ta'ala.
Sai tambaya ta kusa da ta ƙarshe, ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Malam, ya halatta mace ta shafa giya a kanta domin gashinta ya ƙara girma da tsawo? A gode.
Ban sani ba, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ikhlasi, amin. Malam, don Allah ina buƙatar bayani, ni ce nake yin al'ada kwana 3, to ta zo ta wuce, bayan kwana 7 kuma sai ta dawo, sai dai na taɓa saka roba amma yanzu babu ta. Don Allah ya matsayin wannan jini yake?
Kwana nawa take? Uku.
Kwana 3 take yi.
A wannan jini in ke kwana 3 ke tsarki, bayan kwana 7 ya dawo, ba haila bace ita dukkanin malamai. Tsakanin haila da haila ba a samun kwana 7, ba kwana 7 ba. Da haka in ke haila ta farko kin gama, kin ga alamu, kin yi tsarki, kin yi, bayan kwana 7 jini ya sake dawowa, to wannan jinin jinin istihala ne, ba jinin haila ba ne, inda a immal arba'a gaba ɗaya, wallahu ta'ala a'lam.
Ya saka alkhairi.
Yau an samu a 37,180. Allah ya saka muku da alkhairi. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.